A hankali Khalil ya sumbace ta a goshi ya ce, "Tashi mana, magariba ta kusa." Ita bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba ta buɗe idonta. Ya ɗago ta zaune yana kallon ta yana son sanar mata da maganar Anti Maryam ta ce ya gaya mata. Amma ya kasa don bai ma san ta inda zai fara ba. Ya kasa da murya ya ce, "Za mu tafi can gida yanzu." Sosai gabanta ya fara jin abin da ya ce mata, ta kasa ce masa komai har suka sauka downstairs. Nihad ji take kamar ta fashe da kuka. Ya ɗau wayarsa da ya ajiye a falon, nan ya ga miss call ɗin Janar har uku, sai na Mami kusan guda 10. Shi gaba ɗaya ya mance da wani abu da ya aikata sai yanzu da ya ga kiransu. Ya mayar da wayar aljihu yana riƙe da hannun Nihad suka fita daga gida. Sai da suka isa gidan Khalil ya yi fakin a layin yana kallon Nihad. Kamo hannunta ya a hankali ya tattaro duka ƙwarin gwiwa ya ce, "Kin san kafin abbanki ya haɗa ni da ke ina da budurwa wacce har da akwai maganar aure tsakanina da ita. Kin sani?" Nihad ta ɗaga kai tana kallon shi kamar bata fahimci abin da yake nufi ba. Ya lumshe ido ya buɗe son ganin irin kallon da take masa. Ya fasa ci gaba ya ja mota yana driving ɗin a hankali. Ana buɗe masa gate ya yi parking a space. Nihad bata sake sakan ɗaya a motar ba bayan ya buɗe lock ɗin ta sauka ya bi ta da kallo har ta shiga cikin gidan. Ya sauke ajiyar zuciya ya jinginar da kansa jikin kujerar motar. Sai da Khalil ya sallah sannan ya shiga gidan yana ciro wayarsa da ke ringing a aljihu. Ganin abbansa ne ya ɗaga, Janar na gama maganar da zai masa ya katse wayar. Khalil ya nufi ɓangaren Anty Hassana kamar yadda Janar ɗin ya umarce shi. Yana buɗe ƙofar falon ya ga Janar a tsaye, ga Aliyu zaune a ƙasa an nannaɗe masa ƙafa da uban bandeji wanda har ya yi stain da jini. Sai zufar azaba yake. Anty Hassana na zaune a falon sai kallon ƙafar Aliyu take ta ƙanƙance ido, zuciyarta na tafarfasa. Ga Mami a tsaye duk jikinta ya yi sanyi ko magana ba ta yi. Hajiya Amina ma na ɗakin sai girgiza kai take cike da alhini. Janar ya juya yana kallon Khalil cike da ɗaga murya ya ce, "Ina buƙatar bayani yanzun nan." Khalil ya shiru bai ce komai ba, Janar ya masa tsawa ya ce, "Magana nake maka." Khalil ya gyara tsayuwarsa jikin ƙofar ya ce, "Tsautsayi ne amma ba da gangan ba ne." Janar na masa wani kallo ya ce, "Tsautsayi? Shaye-shaye ka fara da za ka kira hakan tsautsayi? Ina zuciyarka take?" Khalil da ya shiru can a hankali ya ce, "Ka yi haƙuri." Janar ya hau zaga falon fuskarsa a murtuke, can ya juya ya kalli Khalil ya ce, "Sai ka shirya gobe ka tafi Germany ka haɗu da business partner ɗina a can." Anty Hassana ta ɗaga kai da sauri tana kallon Janar baki buɗe. Shi kansa Aliyu kallonsa ya yi da sauri. Khalil ya ce, "Okay." Daga haka ya juya ya fita daga falon. Mami ta kasa ɗago kai don ba ta yi tsammanin jin abin da Janar ya faɗa ba. Anty Hassana ta kasa daurewa cikin ɓacin rai ta ce, "Yaya, ka san ko illar da ya yi ma ƙafarsa? Har fa ƙashinsa sai da ya tsage ya dagargaje." Janar ya kalle ta ya ce, "Sai a fita da shi waje a sake duba ƙafar." Anty Hassana na huci ta ce, "Iya abin da za ka gaya ma ɗanka kenan bayan illata min ɗana da ya yi? Amma yaya fa ka bani mamaki. Wallahi ka ban mamaki. Iya matakin da za ka ɗauka kenan akan wannan mugun raunin da Khalil ya masa?" Janar ya tsaya kallon ta bai ce komai ba, tana girgiza kai ta ce, "To wallahi ba zan yadda ba, idan na yadda shegiya uwata da ubana suka haife ni. Kafin ɗau mataki dama sai da na fara kiran duk family. Kafin na ɗau mataki sai na fara kiran duk family sun san abin da ake ciki. Duk sai na bi na tura musu bidiyon ƙafar Aliyu. Khalil ya naka samun ɗa amma kai ta business ɗinka kake a Germany ko? To wallahi ba zan yadda ba sam. Sai inda ƙarfi na ya ƙare wannan abin da Khalil ya yi ma ɗana." Janar ya ce, "Ni ke gaya maganganun na Hassana?" A fusace ta ce, "Na faɗa. Ai ɗa bai faɗa ba. Shekaru kusan 20 baya hakan. Baya haka nan ya yi masa rauni a baya har yau taban yana nan a bayansa. A wannan lokacin babu wani mataki da ka ɗauka banda asibiti da ka kai Aliyu. Kawai ka ɗauki son duniya son jaraba ka ɗaura ma yaro yana ta abin da ya ga dama ya zama ɗan iska. Sai sace-sace a lamarinsa. Oh, dan ba ubanmu ɗaya ba shine za ka dinga fifita ɗanka a kan ɗana." Janar ya gyaɗa kai ya ce, "Ki same ni a falo na Hassana." Daga haka ya fice daga falon nata.
Anty Hassana ta dinga bambami tana zage-zage, babu abin da ta mance ba ta gaya Mami ba da ta shiru tana kallonta. Daga ƙarshe ta fice daga falon nata ta bi bayan Janar tana wuce. Dama ta saba fesa musu rashin kirkinta kuma ta zauna lafiya a gidan. Babu yanda shi Janar ɗin ya iya da ita. Ita abin da ya ƙona mata rai Germany da Aliyu ba zai je ba sai Khalil. Shi ne babban baƙin cikinta a yanzu. Tana isa falon Janar ta ƙi zama ta ce ina jin ka. Bai ce mata komai ba banda zaga falon nasa da yake. Bayan 'yan sakanni ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce ki tattara komai naki ki bar min gidana yau ba sai gobe ba Hassana. Buɗe baki tai tana kallon shi da mamaki babu ko ƙiftawa can ta ce na bar maka gida ka ce? Ya ce eh ba sai gobe ba. Dama da na duba wasu mugayen halayenki a baya da yanda kika haɗa ni da mahaifiyata har ta koma ga Allah. To da ko unguwar da nake ba zan bari ki ƙaraso ba balle ki shigo gidana har ki zauna zaman shekara 30. Anty Hassana ta dinga kallonsa ko ƙiftawa babu ya ce ba hauka Ibrahim yake da zai raunata Aliyu haka nan kawai ba. Tabbas akwai wani abu kuma akwai dalili. Anty Hassana na wuce ta ce to ai na ga akwai CCTV a gidan, a duba mana a ga dalili tunda goyon bayan ɗanka kake. Abubakar Janar ya ce CCTV ɗin da kuke kashewa kowanne kike nufi a ciki? Hassana yau ba sai gobe ba ki bar min gidana kada in sa sojoji ki su fitar min da ke. Wallahi ƙarfin zumunci kawai nake dubawa nake zaune da ke. Banda haka irin makircin da kika haɗa min a baya ko kusa da inda nake ba zan bari ki zo ba. Wani murmushin takaici ta yi ta ce okay. Daga haka ta juya ta fice daga falonsa direct ɓangaren Hajiya Amina ta nufa. Hajiya Amina ta taso ta ce ya ake ciki yanzu? Hassana ta ce ragowar kuɗin nan na wajenki za ki turo min yanzu. Hajiya Amina ta ce kuɗi kuma? A ni ko sisi a wajena ai kuɗin sun ƙare. Wani azababben kallo Anty Hassana ta jefa mata ta ce me ɗin suka ƙare? Miliyan 15 ɗin da ya yi saura nake nufi. Hajiya Amina ta ce a ni fa na ce miki babu ko sisi a tare da ni. Anty Hassana ta yi wuci ta mici-mici da ido ta ce kan ubancan to kuwa zan miki rashin mutunci ne za ki ce ma babu ko sisi? Hajiya Amina ta ce yau ga ikon Allah kuɗin haihuwa suke ne kwanakin nan na tura miki miliyan na tura ma Sadiya miliyan 3 to dama ai duk shi kenan ya rage a kuɗin ko ba kya lissafi ne. Mami na komawa ɓangarenta tana haɗa sauran ankon da za ta tura direbanta ya kai ma ƙawayenta. Da bata tura ba Nur ta shigo falon hankali tashe ta ce, Mami Anty Hassana da Momi suna ta faɗa fa tun ɗazu. Mami ta miƙe tsaye tana kallon ta da mamaki ta ce faɗa kuma? Nur ta ce wallahi har da dambe. Mami ta zaro ido ta ce damben lafiya? Nur ta ce suna faɗa fa sosai suna fat ɗin Momi. Mami ta nufi ƙofa ta fita da sauri Nur ta bi bayanta. Tun daga babban falon gidan take jin muryoyinsu suna ƙunduma ma juna zagi kafin ma ta ƙarasa ɓangaren Hajiya Amina tsaye ta ga Janar bakin ƙofa yana kallon su bai kuma yi ƙoƙarin dakatar da su ba. Suhaila da mai aiki na ta rirriƙe Anty Hassana wacce ke ƙoƙarin ƙara finciko Hajiya Amina su fara wani sabon damben. Ga attachment ɗinta yashe a ƙasa. Hajiya Amina ta buge Hajiya. Ta tuge tana wuce ta ce, ku sake ta don Allah ta zo, banza kawai 'yar wahala kafura. Anty Hassana na tura su Suhaila da ƙarfi take cewa ku bar ni na illata 'yar iska, ni kike kira da 'yar wahala? To wallahi za ki san ni kika ce ma 'yar wahala. Hajiya Amina ta tafa hannu ta ce an faɗa 'yar wahala, dama ba wahalalliyar ba ce. Cikin ɗaga murya Anty Hassana ta ce yadda na yi sanadi aka aure ki, haka kuma abin da zan yi sai ya sa an sake ki. Wallahi ƙarshen ki ya zo a gidan nan, ke banda na shiga na fita ko a 'yar aikin gidan nan ai baki isa ki shigo ba balle matar gidan. Waye bai san karuwancin da kika yi a baya ba, waye bai san har maɗigo kin yi ba.
Har London ana bikin ɗinki ki je ki iskanci. Banda ni ɗin ina za ki san Janar ki aure shi. Hajiya Amina ta wani shewa ta ce ri ai abokin ɓarawo ɓarawo ne, maɗigo kuma tare muka fara wa iyazu billah, kuma karuwancin ma duk tare muke yi. Gwara ni ba baƙin cikin karuwancin da nake ba ne ya kashe uwata har lahira. Lafiya lau muka rabu da ita. Ke kuwa waye bai san har da baƙin cikin karuwancin ki da kike yi tunda aurenki ne ya kashe taki uwar ba. Sannan uwa uba alhakin mijinki Iliya da kika raba da 'ya'yansa yau shekaru 20 kenan kika gudo da ƙauyen da dangin ubanki suka miki aure da shi saboda shashancin da kike na karuwanci. Kika dawo garin Adamawa garin uwarki kika ci gaba da karuwancinki. Babu kama hannun yaro. Waye bai san Sajida a titi kika yi cikinta kika haife ta ba. Anty Hassana ta yi wani kukan kura ta yi watsi da mai aikinta da Sahila da ke rirriƙe ta. Ta yi kan Hajiya Amina ta cakumo ta iya ƙarfinta. Nan fa suka fara sabon dambe ba ji ba gani. Janar ya nuna ma Sahila da mai aikin ƙofa alamar su fita. Sumsum suka nufi ƙofa suka fice daga falon. Mami da hankalinta ya mugun tashi za ta ƙarasa ciki da nufin raba su. Janar ya dakatar da ita fuskarsa a murtuke. Dambe iya dambe suka sha har sai da suka kusa yi ma junansu tsirara a falon. Ga jini a bakin kowaccensu. Zuwa yanzu babu attachment ko ɗaya a kan Anty Hassana, duk Hajiya Amina ta tuge su. Sai da suka gaji lilis sannan aka ci gaba da zage-zage ta uwa ta uba ana tsine ma juna. Anty Hassana ta juya tana kallon Janar jini na zuba ta hancinta tana wuci ta ce, ita ce ta ɗauke maka miliyan 800 ka tuhume ta. Ba wani ya ɗau kuɗin nan ba ita ce wallahi, wallahi ita ce. Sannan sai da ta bi ta kashe duk CCTV gidan kafin ta aikata mugun nufinta. Hajiya Amina ta wani shewa tana tafa hannu ta ce muka ɗauke dai tarasana. Banda kin masu laɓe shi da ɗan nasa ina zan san an shigo da kuɗin gidan, ai ke ce babbar ɓarauniya. Kuɗi kuma suna ƙugunki. Hajiya Amina na kallon Janar tana wuce tana nuna masa Anty Hassana ta ce, ita ta saka na ɗauko mata kuɗin na bata wallahi, idan ƙarya nake Allah ya ɗau raina a nan take, kuma ko miliyan 5 bata bani cikin kuɗin nan ba wallahi. Zuwa yanzu da za ka ji gidaje nawa Hassana ta siya da motoci daga ita har ɗanta sai Allah. Sannan duk rashin ci gaban da kake gani a kasuwanci da kake ɗaura Khalil, ita ke bin boka da malamai kuɗi su tarwatse. Kar ya yi nasara duk da an ɗaura shi a kai, da an ɗaura nata ɗan kuma a ga komai ya tafi. Kusan shekaru 2 a gidan nan in ba Aliyu ba ba ka ɗaura kowa a kan harkokin nan naka. Ita ta je ta yi asiri ta sa ka kore shi ka kori Khalil. Tunda ai sanda aka nemi kuɗin aka rasa baka kore shi ba. Ganin haka ya sa ta banka uban asiri har sai da ka kore shi. Hassana ba ta son ka ba ta son ɗanka tana tare da kai ne kawai saboda abin duniya. Kuma kam ta tara don a yanzu Hassana ta mallaki gidajen kanta ya fi takwas duka kuɗin da ta saka na ɗauko mata. Kullum sunanka a wajen malamai yake don ta mallake ka san ranta. Duk abin da za ta yi ka kasa yi mata magana. Ai ba a banza ta kori sojojin da ke gadin ɓangaren ka da ƙofar babban falon nan ba. A lokacin da ta laƙa musu sharrin wai suna kalle mata matan gidan idan sun zo wucewa duk don ta samu ta ci ma mugun ƙudurinta ne. Sannan babu mai kashe CCTV ɗin gidan nan sai ita. Duk sanda take shirin yin mugun nufinta abin da take yi kenan. Da ka san irin zuciyar da Hassana ke tare da kai ko to ba uwa kuka haɗa ba ko uwa ɗaya uba ɗaya wallahi sai ka nisanta kanka da zuri'arka daga Hassana. Matar da ta haɗa maka tuggu gun mahaifiyarku an kama ta dumu-dumu tana zina sai ta ce ai kai ka haɗa ta da mutumin wai abokinka ne. Alhalin shi abokin naka da ka haɗa ta da shi Ko ta samu ya aure ta tunda zawarcin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sun rabu tuntuni, amma ta maka wannan sharrin. Ko ka manta ne, Janar? Anty Hassana ta shige ɗakinta da gudu tana dube-duben abin da za ta ɗauko ta rotsa ma Hajiya Amina a kai. Ƙarasawa cikin falon Janar ya saka ma ƙofar ki ta waje. Hajiya Amina dai sai huci take yana kallon Mami da duk jikinta ya sanyi ƙalau ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi a inda take. Ya ce, "Fita mu je." Mami ta juya ta fita daga falon, shi ma ya fita ya saka ma ƙofar falon makulli ta waje. Ɓangaren sai ya tafi ya kira barracks a turo masa sojoji a mota sannan a haɗa da mata a ciki. Babu ɓata lokaci sai ga sojoji sun iso gidan. Janar ya sa sojojin matan suka shiga suka fito da Anty Hassana da Hajiya Amina duk aka kwama musu ankwa. Anty Hassana na kallon Janar ta ce, "Yanzu yaya ni za ka sa a sawa ankwa? Duk inda mahaifiyarmu take za ta yi alfahari da abun nan da ka min, yaya." Ko rufe baki ba ta yi ba ya sauke mata tagwayen maruka wanda sai da ta ga taurari. Ya kuma umarci sojojin da su zane su idan za su kawo musu taurin kai. Ita dai Hajiya Amina ba abin da ta ce, amma ranta fari ƙal ta tona ma Hassana asiri. Don shekara kusan 17 kenan Hassana ke amfani da ita a gidan. Dan dai ita ma tana da wayo da sai dai ta tashi a tutar babu. Anty Hassana ta juya da sauri tana kallon Janar kafin a fita da ita daga falon ta ce, "Kuma wallahi wallahi Hanan ba 'yarka ba ce, ba ta da gadonka. Boka ne mata cikinta don juya ce ita ba ta haihuwa." Soja ce ta kwaɗa mata mari ta tura ta ta fita daga falon. Kamar yadda Janar bai yi bacci ba daren ranar haka Mami wacce ta mafi girgiza da wannan abu da ya faru. Da ya tuna abin da Hassana ta faɗa na ƙarshe sai hankalinsa ya tashi. Wai Hanan ba 'yarsa ba ce. Kenan ba ma wani maganar a yi DNA. Mami na idar da sallah da asuba Anty Maryam ta fara kira don bata mance furucinta a jiya da yamma ba kafin ta tafi airport. Sai ga shi hakan ya faru amma bata same ta a waya ba. Can ta miƙe hankali ta fita daga ɓangaren ta, ɗakin Aliyu ta fara zuwa don duba ƙafarsa. Amma ta ga ɗakin wayan kuma bata ma ga alamar ya kwana ɗakin ba. Juyawa ta ta fita ta ƙarasa ɓangaren Janar ta same shi zaune saman kujera. Bata taɓa ganinsa a yanayin da yake ciki ba sai tun shekarun da suka wuce. Kana ganin sa ka san abin ya tsaya mishi a rai. Ta gaishe shi cikin sanyin murya ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Ta kwantar da murya ta ce, "Please kar ka sa ma ranka damuwa, yallaɓai. Domin hakan zai yi tasiri a lafiyarka. Sannan ina roƙon da ka dubi albarkacin zumunci ka ƙyale Hassana sai ka ga Allah ya maka sakayya ta inda ba ka zato." Janar ya kalle ta da sauri kuma a fusace ya ce, "Amma ina ga ba ki da hankali ko, Fatima?" Mami dai ta shiru ya ce, "Idan ba haka ba. Idan ba za ki gaya min magana mai kyau ba ki bar min falo na, kada ki fara ɓata min rai don Allah." Mami ta sauke ajiyar zuciya ba ta dai sake cewa komai ba. Khalil ne ya shigo falon da sallama. Shi fa duk abin da ya faru jiya a gidan bai sani ba don yana barin ɓangaren Anty Hassana dama gidansu Nadiya ya tafi kuma bai dawo ba sai kusan ƙarfe 10 saura. Ya zauna saman kujera ya gaida Janar, Janar ya amsa ba tare da ya kalle shi ba. Duk abubuwan da ya san ya yi ma ɗansa a baya ya dinga tunanowa sai ya ji wani iri. Khalil ya gaida Mami ita ma ta amsa. Bayan 'yan sakanni Janar ya ce, "Yaushe za ka tafi?" Khalil ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, "Yau zan tafi insha Allah." Janar ya ce, "Da matar taka za ka tafi can ɗin?" Khalil ya ɗan yi shiru, shi dai bai ji daɗi da ba zai iya tafiya da ita ba. Ya so a ce da ita zai yi tafiya amma hakan ba zai yi ba in dai ba ɗaga tafiyar zai yi ba. A hankali ya ce, "Ai ba ta da fasfot." Janar ya ce, "Ok, sai a yi ƙoƙari ta yi, hakan yana da amfani." Khalil ya ce, "Ai kuma tafiyar ta sauri ce." Janar ya ce, "Tun kwana 5 ya kamata." Khalil ya ce, "Ok." Daga haka ya miƙe ya ba su waje ya fita daga falon.
Ƙarfe 8 Janar ya shirya da escort ɗinsa suka nufi barikin da aka kai Anty Hassana da Hajiya Amina. Aiko ya tarar sojoji sun ci ubansu daidai gwargwado. Tun ƙarfe 4n asuba suke tsaye har zuwa yanzu da Janar ya zo. Ga tsallen kwaɗon da suka yi daren jiya na kusan awa 2, banda azaba babu abin da cinyoyinsu ke musu. Ga sauro da zafi a inda aka ajiye su, duk sun yi duhu kamar ba su taɓa shan AC ba. Janar na kallon.